Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A darasinmu na yau, insha Allahu, za mu muku bidiyo akan yadda ake installing ɗin application akan kwamfuta. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi muku bayani kan cewar idan mutum ya sai kwamfuta ko kuma idan aka yi installing ɗin window akan kwamfuta, su abubuwan da take zuwa da su ba su da yawa. Kamar yadda kuke gani dai kan screen ɗin nan nawa, kan desktop ɗina, kun ga wannan Sman TV ɗin nan da wannan DCP and PC network, wannan recycle bin, sai wannan control panel. Su kaɗai ne waɗanda suka zo akan kwamfuta lokacin da aka installing, ko kuma lokacin da zaka siye ta, ko kuma lokacin da ka installing ɗin sabon window. Amma sauran waɗannan abubuwan da kuke gani duk sawa ake yi, duk application ne da mutum zai sa da kansa. Ya danganta da amfanin da kake yi da kwamfuta. Su amfanin da kake yi da ita shine zai sa ka sa application ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Wato idan ka sai kwamfuta ne saboda kai karatu, so da application ɗin da zaka nemo waɗanda zaka sa a kwamfuta, zaka sassa application ne da suka danganci karatunka. Idan editing zaka yi na bidiyo ko wani abu, shi ma ya danganta da abin da zaka yi. Idan kasuwanci zaka yi, akwai application da yawa, softwares da yawa na kasuwanci wanda su zaka nema ka sa akan kwamfutar ka. So kamar yadda kuke gani dai, waɗannan application ɗin ga nan da yawa. Wasu za ku ga na browsers ne, wasu converters ne. So duka irin abubuwan da nake yi ne da kwamfuta. So amma a bidiyon mu na yau za mu yi muku misali akan application na video converter, wato application da ake yin converting ɗin bidiyo. Na san yawanci duk wani mai kwamfuta, da wuya a ce mutum yana da kwamfuta baya kallo. To ko kana kallo ko kuma dai akwai wani bidiyo da kake so ka yi converting ɗinsa, ko ba mamaki ya yi ma nauyi, kana so ka rage mai nauyi, ko kuma kana so ka canza mai format ya ƙi buɗewa da wata player ɗin, kana so ka canza mai format ya buɗe da wata player. To shi isa muka ga bari mu ɗauko video editor, wato application da ake yin editing da shi, ake converting na bidiyo da shi. Za mu bidiyo ɗinmu na yau mu nuna yadda ake installing. So kamar yadda kuke gani dai, ga wannan ɗina, wannan da nake taɓa shi, inda cursor na yake, inda mouse ɗina yake. So wannan shine folder ɗin da application ɗin yake ciki. Gashi nan, Total Video Converter. So a misali na je an turo min ko ta flash ko kuma na sa CD na, sai ya buɗe min haka, ga folder nan. To kawai sai ne double click akai. So gashi nan ya buɗe min haka kamar haka, ga file ɗin nan. So wannan shine file ɗin da za mu installing na application ɗin da za mu sa, wato na video converter. So da farko dai abin da za ka yi bayan ka shiga folder ɗinka ka buɗe, kawai sai ka yi double click akan shi wannan file ɗin, ko kuma ka yi right click. Za ka iya right click kamar haka, zai nuna ma haka, "Run as administrator", kawai sai ka yi clicking. So ko kuma hanya mai sauƙi, kawai ka yi double click a kai. Gashi nan mun yi double click. Yawa, da muka yi double click, gashi nan ya buɗe mana. Wannan shine abin da ya fara ka mana. So ya danganta da application ɗin da software ɗin. Wata software ɗin za ku ga da kasa step ɗaya ne, biyu, uku, ka gama. Wata kuma ya fi haka, wata kuma step biyu ne ma kawai. So da farko shi wannan application ɗin ga yadda ya kawo mana. So wannan shine setup ɗin. Gashi na kamar da kuke gani, Total Video Converter HD, ga version ɗinsa nan, version 3.71. Gashi nan setup. To shi za mu taɓa. Da mun yi clicking akai zai nuna mana haka, kawai sai mu taɓa yes. Yawa, bayan mun taɓa yes, gashi nan ya kawo mana wani ɗan akwatu. Gashi nan zai tambaye mu wannan language muke so mu yi amfani da shi. Kawai sai mu bar shi akan English, sai mu ce OK. So da ka sa haka, gashi nan zai ƙara tambayar ka, ga wani box nan again zai ƙara kama. Kawai sai ka zo ƙasa inda aka rubuta next da cancel ɗin nan, kawai sai ka sa next. Gashi nan mun sa next. Zai ƙara kama wani box kamar haka, gashi nan, sai mu ƙara sa next. Zai ƙara kawo maka kamar haka, sai ka sa next. Zai ƙara kawo mana haka, sai mu ƙara taɓa next. So zai ƙara tambayar mu muna so ya ajiye mana icon ɗin Shi wannan application ɗin akan desktop ɗinmu, sannan muna so ya ajiye mana shi akan quick launch icon ɗinmu. Kawai sai mu bar shi, mu ce yes, sai mu ce next. So bayan mun gama wannan next next ɗin, to wannan shine ainihin inda zai tambaye mu yayi mana installing akan kwamfutar mu. Kawai sai mu taɓa install. Kamar yadda kuke gani, gashi nan application ɗin yana installing akan kwamfutar mu. Yawwa, so bayan ya gama zai nuna mana haka, ya gama installing. Kawai sai mu taɓa finish ɗin nan. Bayan mun taɓa finish, zai ƙara kawo mana wannan box ɗin haka, zai tambaye mu, sai mu sa yes. Yawwa, to kun gani, shikenan mun yi installing ɗin application ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan mun yi installing ɗinsa. So wannan shine hanyar da ake bi a yi installing ɗin software akan kwamfuta. Sannan idan kuma kuna so mu muku bidiyo akan yadda ake yin converting da ita wannan converter ɗin, so za ku iya mana magana a comment. Sannan kuma in kuka yi mana liking da yawa a bidiyon, so hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan kuma insha Allahu in dai kuna buƙata, za ku yi mana magana, sai mu muku bidiyo akan yadda ake yin converting da ita wannan Total Video Converter ɗin. Yawwa, so wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka yi akan yadda ake installing ɗin software, ko in ce application, akan kwamfuta. So duk yawanci dai application da ake installing, duk yawanci haka ake yi. Wannan hanya da muka bi, duk yawanci haka ake. Bari mu yi minimizing, kun ga. So bayan mun gama, yanzu wannan serial code ne. So application ɗin gashi ya nuna mana is already registered. So da ba registered bane, a nan gurin zai nuna mana cewa is not registered. To shine za mu shiga nan, sai mu ɗauko key, sai mu je mu sa a cikin application ɗin, sai ya zama registered. To yanzu tunda is registered, ba sai mun riga mun sa ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun yi installing na application na Total Video Converter. Kun ganta nan, da ai babu ko? Ga su nan guda biyu, Total Video Converter da kuma Total Video Player. So shine application ɗin da muka installing yanzu akan kwamfutar mu. So bari mu dakata anan. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Sannan kuma muna so a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.